Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 23.
Gida ka ce ta tafi? Da sauri ya sake girgiza kai kamar tana ganin shi. Ba wai kai tsaye na ce ta tafi gida ba ne. Ta yi min wata fahimta ne. Adda ta fitar da wani sauti mai kama da na takaici. To sai ka kira ai ka fahimtar da ita. Cikin rashin makama ya ce ta tafi gida. Da Adda ta gaji da danne-danne abin da take ji, ta ce Allah ya kyauta, sai an jima. Bata jira abin da zai ce mata ba ta kashe wayar. Ya yi shiru, gwiwoyin shi kamar an bige masa su da muciya. Sai gashi har yamma ya rasa ta inda zai fara tunkara gidan su Jamila. Shi gara ma a ce abbansa zai samu akan a ce ya haɗa idanu da Umma bayan Jamila ta je gida da sunan shi ya kore ta. Gashi matsala bai san me ta faɗa masa a matsayin dalili ba. Ganin magariba ta ya sa zuciyarsa ta ci gaba da bugawa. Dan duk kiran da Aziza ta dinga yi masa bai ɗaga ba. Yan zai faɗi gaskiya ma wani haushinta na rashin dalili yake ji. Musamman yadda ta dinga jera masa kira. Haka dai ya kama hanyar gidan su Jamila jikinsa a mace. Sai dai hango motocin 'yan gidan nasu da ya sa ya kasa ƙarasawa. Haka ya samu waje can ƙasan wata bishiya ya fakin ɗin mashin ɗinsa. Ko sallar isha da aka kira sai da aka tayar tukunna ya ƙarasa ya bi sahu daga waje. Ana idarwa ya wuf ya koma. Sai da ya ga babu kowace mota, sai ta Abba da akan idanunsa ya dawo. Shi ma sai da ya ƙara ɗaukar lokaci yana tattaro duk wani ƙarfin gwiwa shi, tukunna ya ƙarasa. Yau kam inda ƙasa za ta tsage, to tsab zai shige ciki ya ɓuya. Abba, a yi haƙuri a yafe min. Ya iya faɗi kanshi a ƙasa. Abba ya ja fasali. Ai ba kai laifin komai ba. Zamantakewa ta aure abu ne mai sarƙaƙiya matuƙa. Sannan a yanayi da dama, yara kan yi tunanin wasu matsalolin da ke cikinsa idan ya tunkaro su, ya fi ƙarfin a ce sun fuskance su su kaɗai, dole sai manya sun shiga ciki. Baffa ya ƙara sunkuya da kai. Haka ne Abba, amma don Allah dai a yi haƙuri a yafe mana mu duka. Insha Allah ba zai sake faruwa ba. Abba ya kalli Jamila. Kin ji abin da ya ce? Ta kai hannu tana goge hawayen da ya zubo mata. Shi ya ce in taho gida Abba, ta faɗi cikin karyewar murya. Ki yi haƙuri ki tashi mu koma. Wasa nake miki. Abba, ka ce ta yi haƙuri mu tafi don Allah. Cewar Baffa a rikice. Magana cewa mace ta tafi gida ba abu ne da ake yi mata wasa da shi ba. Bai bari Abban ya ƙarasa ba, ba zan ƙara ba nima insha Allah. Abba ya ɗan yi jim yana kallon su biyun. Yanzu wani a cikinku ya faɗa min abin da ya faru har ya kawo wannan wasan. Sai da Baffa ya sauke wani numfashi mai nauyi, don tun ɗazu yake jujjuya abin da ya faru ɗin, amma ya rasa dalilin da ya sa ran shi ya ɓaci tunda ai Jamila za a yi wa kara, kuma ta nuna ba ta so sai a haƙura. Ita ta yi wa kanta. Ba za mu sake ba Abba, a yafe mana, ba za mu ƙara ba, ko Jamila? Murmushi ya kusan ƙwacewa Abba, dan bai ga alamar ko an basu da Jamila tana son ta tona wannan sirrin ba, balle shi Baffan. Sai kawai ya haɗa su ya ƙare musu nasiha sosai, tukunna ya ɗora Jamilan da ki je ki tattara kayanki ku zo ku tafi. Tana share hawayenta ta ce sai gobe Abba, ya je zan koma da kaina. Baffa ya kalle ta ya girgiza kai. Ki dai taho mu tafi, kin ga Abba ya yi mana nasiha, kuma mun ce mun ɗauka. Haka Abba ya sa baki, dole ta tashi ta koma ciki, duk da haushin Baffa ne fal a ranta. Tana zuwa ta faɗa Umma yadda ake ciki. Ta ɗan kalle ta kafin ta ce a kaso mafi girma na aure, inda kika ji shiru, kika ga ana zaune kamar ba a samun saɓani, to haƙurin mace ne ya ɗara na namijin. Kwantar da kanta inda ya kamata a ce ta ɗaga, ta kawar da shi a abin da ya kamata a ce ta gani, duk suna taimakawa. Amma kar haƙurin nan ya sa ki wulaƙanta kanki, kin ji ko? Kar kuma haƙurin ya sa ki ji za ki ɗauki duk wata cutarwa. Kai kawai Jamila ta iya ɗagawa, dan tana jin kamar ta jima rabon da ta ji hawayenta a kurkusa irin na yau. Sai zuba suke. Allah ya muku albarka, ya ƙara muku fahimta. Yaran da yake je, ki ce masa za su ɗan kwana biyu a nan. Za a aiko musu na ta karɓa musu kayansu, don ki samu ki ɗan huta. Zan kira ki mu ƙara tattaunawa. Sai lokacin ta iya buɗe baki ta yi wa Umman godiya. Allah sarki uwa, ba ta bar ta haka ba, sai da ta shiga ta samo leda ta dinga haɗa mata duk wani abubuwan da take da shi, ta miƙa mata. Ta karɓa tana tunanin abubuwan da suke cikin leda don ta ji ta da ɗan nauyi. Haka kuma ta raka ta har kusan ƙofar gida sannan suka yi sallama. Ta wuce ta samu Baffa har ya hau mashin ɗin, ita kawai yake jira. Da haka ta samu ta hau ita ma. Yana ta mata surutan da iska bata bari ta ji ba.
Ko da tana ji ɗin ma ba ta da niyya amsa shi. Mu tsaya mu sayi nama? Ya faɗi da ɗan ƙarfi. Ta ji wannan. Ba na ci, mu je kawai, ta ce masa. Ita me za ta yi da wani nama? Nama zai wanke mata takaicin da ya ƙunsa mata ne? Wanda suka ƙarasa gidan kuwa, tun daga nesa yake hango mutum tsaye a bakin ƙofar gidan. Ya ƙara haska da fitila, daga Aziza ce da hijab a jikinta, kuma hasken fitilar mashin ɗin nashi sai ya ƙara mata wani irin fari. Ya ganta ta yi masa wani irin firgai-firgai, kamar irin fulanin dajin nan idan sun sha tafiyar ƙasa. Da yake babu wuta, layin kuma ba wata hada-hada ake da daddare ba. Kusan babu kowa ma sai tsirarin mutane, don kuwa 9:30 za ta yi idan ma 10 ba ta ƙarasa ba. Da haka a nan bakin ƙofar Baffa ya tsaya da mashin ɗin. Jamila ta sauka. Aziza na ganin sa ta yi saurin ƙarasowa tana kallon Baffa, sai kawai ta fashe da kuka.
Haba dan Allah Habibi, kira nawa ne maka? Na faɗa maka ba na iya zama ni kaɗai a gida, tsoro nake ji. Shi ne za ka yi zaman ka sai yanzu za ka dawo? Ko baka dawo da wuri ba kuma sai in gan ku tare ranar girki na?
Ta ƙarasa tana rushewa da wani sabon kukan, musamman ganin wata rusheshiyar leda fara da ta yi mata kama da ta irin shopping mall ɗin na a hannun Jamila. Da kyar ma take riƙe leda. Gashi ta yi mata wani irin kallo kafin ta buɗe gidan ta shige. Ita ko da ya daɗe ma ba ta yi zaton yana tare da Jamila ba. Dan bayan ta fice, sai ta shiga ɗaki ta rufo kanta. To kuma ta sake jin an buɗe gate an ƙara fita. Ta ɗauka ma ko Jamila ce ta dawo, shi yasa ta fito daga ɗakin. Amma sai ta ji shiru. Har saukowa ta tana "Mama Asad." Ta ji tsit. Aiko da gudu ta koma sama. Shi ne ta dinga kiran Baffa ta faɗa masa ta ji an shigo amma an fita, amma bai ɗaga ba. Haka ta dinga rusa kuka, ta kira Momi tana mata kuka.
Ni tahowa zan yi Momi. Ba fa kowa a gidan sai ni kaɗai, kuma na ji an shigo an fita.
Nan Momi ta warware ta dinga surfa mata zagi, ta kuma jaddada mata da ta zauna a gidan.
Wani abin ne zai kama ki dan ubanki? Mu duk da aka yi mana auren muka zauna a gidan auren mu kaɗai, me ya faru da mu? Maza ki kula da shi ya koro ki. Sai ki da mu jera a ci gaba da mana dariya a unguwa.
Wannan magana ce ma ta sa ta yi jarumtar zama, amma ta kasa ƙulla komai saboda a tsorace take, musamman da ta ji har magariba ko motsi babu. Da alama Jamila bata dawo ba. Da kyar ta fito ta iya haɗa shayi mai kauri ta kwankwaɗe da ɗan sauran dankalin da ya rage mata. Da aka isha sai take jin kamar ana taɓa gate ɗin, shi yasa ta yanke shawarar gara ta fito ƙofar gida ko gicin mutane ne ta gani za ta ɗan samu salama. Kuma ko wani abin ne ya biyo ta akwai hanyar gudu, bai dai ritsa ta a cikin gida ba. Ta yi tsayuwa har ƙafafunta sun gaji. Ga sauro ya ce da wa Allah ya haɗa shi. Sai ya gabza mata cizo yake. Tana tsaye lokaci zuwa lokaci take share hawaye. Gashi ta kira baffan wayar shi ma a kashe. Sai kawai ta gansu tare da Jamila. Ina suka je? Wato ita ga ta sakare tana nan sun bata gadin gida. Wai me haka kike yi Aziza? Sai kin tara mana mutane? Da Allah ki wuce ki koma ciki. Me kika tsaya a ƙofar gida haka? Ta kuwa wuce tana gurshen ƙyan kuka. Baffa ya samu shigar da mashin ɗinsa. Lokacin ta haye sama. Nufin shi je su ɗan yi magana da Jamila kafin ya wuce wajen Azizar. Amma sai ji ta kulle ƙofar shiga falon ta ma gaba ɗaya. Bai ɓata kan shi lokaci ba, ya san ba za ta buɗe ba. Tunda dai ta dawo gidan ai shi ba shi da wata matsala. Kuma menene za ta huce daga baya. Ya san bata iya dogon fushi ba, kuma ba ta da wahalar sakowa. Sai yanzu da ya zo hawa benen ya ji jikin shi har rawa yake, ƙafafuwan shi kamar na katako. Yunwa da yayi ni da ita ce da yake sai yanzu ya samu nutsuwar jinta. Haka ya ƙarasa sama ya samu Aziza ba ta ma falo. Ya bi ta ɗakinta. Ta haye gado ta ja bargo da alama kuka take har lokacin. Ya sauke numfashi. Shi fa baya jin yana da sauran lallashi a tare da shi a yanzu ɗin nan. Haka ya daure ya zauna a gefen gadon ya riƙo ta. Tashi mu yi magana kin ji babe. Ta ƙara gyara kwanciyarta. Sai ya yaye bargon ya amfani da ƙarfinsa ya ɗago ta. Sai kawai ya haɗa ta da jikin shi, dan baya jin yunwa za ta bar shi wani dogon bayani. Ki yi haƙuri. Ba ni abinci tukuna sai mu magana idan na ƙoshi. Ban ci komai ba tun abincin safe. Ta yi masa wani kallo.
Baka ji na ce maka a tsorace nake ba hala. Ina na iya yin wani girki? Ni kaina yunwan nake ji.
Cikin tashin hankali Baffa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗan murguɗa bakinta, tana kuma jawo rantsuwa ta dire a cikin ranta babu abin da za ta dafa. Sai dai ko shi ya dafa musu, ko ya koma Jamila ta ɗebo musu a cikin ledar siyayya da ya yi mata, ko kuma ya san yadda zai yi da su. In ya so duk idan suka ƙoshi sai su yi katantanwa su rikito daga bena.
Dan sai ta ji inda suka tafi shi da Jamila a ranar girkinta. Kamar lokacin da Baffa zai san ta iya tashin hankali ya matso kurkusa. Ita tun da can idan ana maganar kishiya, to daga cikin abubuwan da take jin tsoro bai wuce a auro da za ta fitine ta ba. Kuma duk wata alama ta nuna Aziza irin kishiyar da take tsoro ce. Yadda du ta kama kanta, to ita sai ta tsiro da abin da za ta shigar mata hanci. Ba ta son fitina kwata-kwata. Daga cikin addu'o'inta akan mijin da za ta aura shine Allah ya sa kar ya zama na irin fitanannun mazan nan ne masu son a ta faman tashin hankali. Ita tana da haƙuri da kuma saurin sakowa idan ta yi fushi. Sai dai kuma idan har ta ƙule, tana da kafiya da wahalar sha'ani. Ba ta so Aziza ta ƙure haƙurinta, don ba ta fatan ganin ranar da za ta biye mata. Washe garin ranar da ta dawo, da safe haka Baffa ya shigo yana ta kama kaman shi. Bata ko kalli inda yake ba, don tana gyara falo ne. Ne kike sharewa ko mamin su? Na gode. Ya ƙarasa magana cikin yanayin da ya san yana tasiri a kanta. Tana jin shi ta ƙyale shi har ya fice. A ranta ta yi masa fatan dawowa lafiya kamar yadda ta saba. Da yake cikin kayan da Umma ta haɗa mata jiya, bayan ta duba hada garin ɗan wake irin wanda yake haɗe ɗin nan. Ta yi murmushi ganin sunan jiki. Dan tun da aka kawo Umma tsaraba shi daga Kaduna, shikenan ta samu wajen siye. Yanzu Umma, duk garin ɗan waken da yake garin Kano sai an kawo miki daga Kaduna? Jamilan ta taɓa ce mata. Ai ga ɗaya nan ki gwada sai ki fi ganewa. Yarinya na 'yan albarka ba za ki ji ƙasa-ƙasa ko kaɗan a ciki ba. Kuma ita Jamilar ma ba gwanin ɗan wake ba ce tun da. Amma da ta ɗanɗana wannan, ta fahimci abin da Umma take nufi. Dan yi mata daɗi. Kawai sai ta je tana marmarin ɗan waken. Da ta gama aikace-aikacenta sai ta ɗora ruwa, ta saka ƙwai guda biyu a ciki. Sannan ta fara kwaɓa garin ɗan waken. Ta gama kenan ta wanke hannu, tana ɗan danna wayarta kafin ruwan ya tafasa, Aziza ta sako. Ta sha kwalliya, ta saka wasu riga da wando da ba su kama ta ba. Don wandon ma falazo ne. Ta yi kyau don ko Jamila ta ga hakan. Sai ta gama kamar ta ƙara haske, ko don zama waje ɗaya ne oho. Sannu da aiki, Aziza ta faɗa bayan ta sako. Jamila ta amsa da yawa. A taƙaice, don ji ta ranta ya ɓaci, musamman da Azizan ta ƙaraso har bakin kicin ɗin. Ta ja kujerar da Jamila ta tashi a kai tana ajiyewa a gefe ta zauna. Aziza na ganin yadda Jamila ta ƙara tamke fuska. Ta kwaso wani ashar a cikin ranta tana maka Jamila, dan ba ƙaramin shaƙa ta yi ba jiyan nan. Musamman yadda Baffa ya rufe ido ya fara zuba mata tijarar da bata taɓa zata ya iya ba. A'a malam, ku fita da matar taka ranar girki na? Allah kaɗai ya san inda kuka je. Ka bar ni ni kaɗai a gida kuma ka yi tsammanin ina da nutsuwar yin girki? Ita ma ta faɗi cikin ɓacin rai. Aikin gabana zan bari in zauna da ke ko me kike nufi? Jaririya ce ke? Inda reno zan yi ai na san wanda zan auro ba wai ke ba. Magana ta ji ta yi mata mugun zafi. Me kake nufi? Ta tambaya idanuwanta suna cika da hawaye. Ban sani ba, sai ki tashi ki sama mana abin da za mu ci ai. Amma wallahi yau ya zama na ƙarshe da haka kawai ba ciwo kike ba ba komai ba, zan dawo ki bani wani uzuri akan ƙin yin girki. Saboda ba zai yiwu ba in wuni ina nema kuma in da ban samu abin da zan saka wa cikina ba. Ta kuwa ƙara gyara zamanta. In dafa me? Yanzu a cikin daren nan zan fara ɗora wani girki? Ai sai ka koma ka ɗebo mana cikin siyayya da ka jajibo wa matarka. Cikin rashin fahimta da ɓacin rai ya ce, wace siyayya? Ita ma kallon nashi tai. Siyayya da ta shigo da ita mana, ko ka ɗauka ban ga leda ba? Ya ja wani uban tsaki, dan shi bai ma kula da wata leda a hannun Jamila ba, don da hankalin shi ba a kanta yake ba. Ba zan ɗebo ba. Ta turo baki gaba. Rashin adalci dai ba abu ne mai kyau ba. Aiko ya harzuƙo ya faɗa ta da faɗa. Inda yana da sauran hannu a yadda ran shi ya ɓacin nan, to tabbas sai ya kwaɗa mata mari. Shi yasa ma ya fice daga ɗakin, ya ɗan zauna a falo yana jin kanshi na sarawa. Dan tun da ya mallaki hankalin kanshi, ba zai tuna ranar da ya sa in sa da wani irin haka ba. Do faɗan da za su yi da Jamila ko yaranta ya ɓaci, sautin muryarta bai taɓa fin nashi ba. Kuma takan sakar masa magana ko ta yi shiru ta ƙyale shi, dan da in ba ƙarshe ya kai ta ba, ba ta ma kula shi. Yau dai kawai sai ya ji kamar wani da na sani yana neman daren masa. Miƙewa ya shige kicin, sai ya rasa ta inda zai fara. Ta kunna gas a gaban shi wajen su huɗu da ya bi ta kicin ɗin da safe. Haka ya fara buɗe-buɗe har ya ga inda ƙwai yake. Saura ma guda 10. Duka ya fashe ya barbaɗa magi. Ya san Jamila tana yanka masa kayan miya a cikin ƙwan. Shi yasa ya ɗauko albasa da attaruhu sai tattasai. Ya yayyaka su iya yanda zai iya ya zuba a cikin ƙwan. Yana mamakin wai yau shine a kicin. Shi da koda Jamila ba ta da lafiya, To sai dai a turo musu wani daga gidansa a zo a kama mata aiki. Kafin a turo ɗin kuwa wani lokacin haka za ta ce ya kama mata, sai su shiga kicin ɗin. Ko kwanne da shayi da biredi sai ta sama masa. Sai dai ko in shi ne ya ce ta bari ya fita ya siyo wani abin. Ya iya faɗi cikin tsananin ɓacin rai. Haka ya kunna gas ya ɗora frying pan, ya zuba mai kaɗan tunda ya san baya son shi da yawa. Ya so ya ƙwannan duka, ya ɗora ruwan zafi. Bai ma ga Lipton ba, ya juye a kofi, ya zuba madara da Milo ya yi kauri. A nan kicin ɗin ya tsaya ya gama cinye ƙwan, ya kuma shanye shayin. Sai ya ji wani kaso daga cikin ɓacin ran nashi ya ɗan gushe. Ya wuce zuwa nashi ɗakin. Da ya shiga ciki sai da ya murza mukulli tukunna, ya ɗan rage kayan jikinsa. Gajiya da ɓacin rai ba su bashi ko ruwa ya ƙara watsawa ba. Yana dai kwanciya ne ya ji fitsari, sai ya tashi. Ko da ya yanka attarugu da tattasai, ya sa ruwa ya wanke. Amma da yake ba abu ne da ya saba ba, bai yi tunanin saka omo ba. Bai kuma gane abin da ya aikata wa kanshi ba, sai bayan da ya fito daga banɗakin ya kwanta. Ya rufe ido, sai ya ji kamar ana feshin wuta daga wani ɓangare na jikinsa. Ya yaye bargo, ya yi jim yana so ya tantance daga ina lamarin yake faruwa. Sai gashi ya miƙe zaune. Zaman ya gagara, haka kawai sai wani lokaci da wasu 'yan ɗariƙa a nan kusa da unguwar tasu suke yawon mandiri ya faɗo masa. Ya dinga jin kiɗan ganguna yana neman ya daidaita abin da yake ji. Duk iskar ɗakin da yake akwai wuta, ya ƙure fanka, sai ya ji zufa na karyo masa. Ya kuwa saka hannu ya gogota, ya kuma murza ido da hannun hagun dai. La haula wala quwwata illa billah. Ya furta yana ranar bargo ya danne idon shi. Haka ya samu ya koma ban ɗakin ya dinga kwarara a jikinsa ruwan sanyi. Ya fito ya canza boxers don ko akwai sauran yajin a jiki. Ya koma gadon ya rigingine. Yana shirin tashi ya cire wandon gaba ɗaya ko iska za ta shige shi, ya ji ana bubuga ƙofar kamar za a karya ta. Haka ya tashi a fusace ya buɗe. Yanayin da Aziza ta gan shi, ga ido ya yi ja ya ƙanƙance ya sa ta ɗan sassauto. Habibi, lafiya kuwa? Kawai sai ya ja tsaki ya rufe ƙofar a fuskarta. Tunda ai kuma menene ita ta janyo masa. Inda ta shiga kicin ɗin zai je ya damƙi attaruhu ne? Ke ce da asara ai Aziza, dan Jamila dai ta ga kwanta. Ya furta yana juya kwanciya. Dan tabbas wannan azabar da yake ɗanɗanawa, yana hasashen za ta iya kashe masa ƙwayayen haihuwa. Bai san lokacin da baccin wahala ya ɗauke shi ba. Ita ko Aziza kicin ɗin ta nufa daga nan. Tana ta ƙunƙuni sama-sama tare da jan Allah ya isa in dai an zalunce ta. Dan ta rantse ta sake rantsewa ba za ta taɓa yafewa ba. Ta ga ƙwan da ta ƙwallafa rai ya taune shi duka. Baƙin ciki 10 da 20. Haka ta dafa indomi ta samu ta ci, ta je ta kwanta tana ta juyi da sake-saken yadda za ta rama kwanan baƙin cikin da Jamila ta janyo mata. Da ita ma tabbas ko bata kwana ta kai ci ba, sai ta san yadda ta yi ta sa ta wuni da shi. Kuma gashi nan alamu sun nuna bata so sakowarta ba. Jamila kuwa ruwan na tafasa, tunda ita da silinda ɗin ne ba gas kuka ne da ita ba, kuma a ƙasa yake a ajiye. Kwanan nan ne ma take fara tunanin yi wa Baffa magana ko zai bata ko rabin kuɗi ne sai ta cika ta siya ita ma ta shigo gari. Bata ga dalilin da zai sa ta takura saboda Aziza ba, bayan ɓacin ran da ta yi mata sanadi jiya. Shi yasa ta ƙarasa ta ce mata zan yi amfani da kujerata. Cikin mamaki Aziza ta kalle ta, dan bata taɓa tunanin za ta iya mata irin wannan magana ba. Ikon Allah, Jamila ta yi tsaye tana kallonta, har sai da ta tashi, ta ɗauki kujerar ta shigar da ita kicin. Akwai wani ɗan tawul da take sauke tukunya, sai da ta ɗora shi akan kujerar tukuna ta zauna. Dan ta tabbata zaman da Aziza ta yi a kujerar ta yi ɗumi. To ita kuwa akan me, a wani dalili za su ji ɗumin mazaunan juna ita da kishiya? Sai da ta nemi littafi a channel ɗin abokiyar hira ta ƙure volume tukuna ta fara jefa ɗan waken. Aziza na tsaye tana kallonta. Wata zuciya na ce mata ta tafiya ta koma sama, amma wata na hana ta. Sai kawai ta taka ta je ta ɗauko tabarma da ke tsakar gidan. Ta zo ta shimfiɗa a inda za ta dinga kallon Jamila tana faɗin kaɗaici ne fa ya dame ni. Na ce gara in sako nan in taya ki hira. Jamila ta ce madalla. Ta ci gaba da jefa ɗan wakenta. Sai da ta gama tas tana ta juya shi da ya tafaso don kar ya ta zuba. Daga inda Aziza take ma ta ga yadda ɗan waken ya kyau. Do cikin abincin gargajiya shine abin da su duka 'yan gidansu suke so, sai kuma taliyar Hausa. In dai aka ce za a yi a gidan, to fa kowa ɗoki yake. Wanda ba sa nan ma da wuri za a dawo gida. Sai ta jiranta ya biya. Balantana indomin da ta ƙara ci da safe, duk ta gimshe ta. Haka Jamila ta yayyanka kayan haɗin da za ta zuba a cikin ɗan waken. Tana da man kuli da Adda Yasmin ta bata kwalba biyu cikin wanda dangin mijinta suka zo daga ƙauye suka kawo mata. Da haka da ta tsame ɗan waken, man ta ɗauko.
Tana kallon yadda Aziza ta zuba mata ido. Har ranta so ta yi ta hana ta, don zuciyarta ma tana ta ziga ta. Amma ƙurilla irin wannan ba halinta ba ne. Kuma yadda ta ga Aziza ta ƙara haske ko ciki ne da ita. Abu ne da idan aka yi mata ba za ta ji daɗi ba. Sai ta samu wani ɗan bol ta zuba Aziza, ta fitar mata da shi ta bata. Na gode, ina son ɗan wake sosai kuwa. Jamila bata ce mata komai ba, ta ɗauki nata ta wuce ɗaki bayan ta kullo kicin ɗin har da murza mukulli, ta kuma zare mukullin. Nan ta bar Aziza da ta ji kamar ta bi ta ɗakin. Sai kuma ita ma ta tashi ta wuce nata ɓangaren. A can ta ci ɗan waken, tana ta siɗewa don yaji mai tafarnuwa ne. Ta dinga kiran Baffa ta tambaye shi me za ta dafa, amma bai ɗaga ba. Ta ja tsaki kawai tana tunanin shi ya sani a ranta. Ta yi miyarta da nama, ta dafa shinkafa fara. Yau ba za ta wahala da kanta ta yi masa wani abin kirki ba. Ta dai sha kwalliyarta kafin ya dawo. Ba ta damu da yadda yake cin magani ba. Ta ƙarasa ta rungume shi tana masa sannu da zuwa. Ya amsa a daƙile. Haka ta dinga nan nan da shi yana wani basarwa. Wanka kuwa rabi tare da ita aka yi, sannan ya ɗan sake. Ta zubo masa abincin da ya ci cikin daɗin rai, dan yana ta ada Allah ya sa abin da zai iya ci ne ta dafa. Haka suka kwanta tana ta kanene shi da salo iri-iri, har sai da ya kasa haƙuri ya biye mata. Zuwa safe komai ya wuce a tsakaninsu. Da yake ya tashi yana ɗokin zai koma ɗakin Jamila, ko babu komai zai san yadda zai ta kula shi. Ya ji daɗi da yaran basa nan. Bai damu da yadda ta share shi ba sanda zai fita. Sai da ya tsaya ya isha a waje tukunna ya shigo gidan, yana jin shi cikin nishaɗi. Yana shiga falon Jamila ya ji ƙamshin turaren wuta da ta kunna tun yamma. Lokacin shi ma ta haɗa masa komai. Ita ce dai ba ta falon.
Lallai, ga dukkan alamu dai akwai sauran rigima. Don yadda Jamila ta aje abincin nan ta bar wajen, yana nufin Baffa sai ya yi sabon rarrashi. Wai na ce ba, abokan hira, ku zo mu taya Baffa biko. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.